أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون.
بديع السماوات.
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
To, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa ja'alu lillahi shuraka aljin. Bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗi duk irin abin da yi na ni'imomi da irin fitan musu da tsirrai da ya yi da halittarsu da ya yi, da Ubangiji ya sanya musu dare ya zama hutu gare su, ya sanya wata da rana su zamo wato ababen lissafi gare su, da wani wa'annan na ni'imomi ma da Ubangiji ya yi wanda suke dilala akan wahadaniyar Ubangiji. Amma duk da haka su wa'annan mushrikai kafiran Maka da su Yahudu da Nasara da wanda suka biyo kan wato suka biyo irin layinsu, duk wannan abin sai bai amfane su ba. Wajen alulillahi shuraka aljin, sai suka sanya aljanu su zamo abokan tarayya ga Ubangiji. Haisu aba'uhum fi ibadatil awsani, bigiran da su sai suka bi su aljanu a cikin bautar gumaka. Wa qad khalaqahum, bayan kuma haƙiƙa Allah ne ai ya halice su, su jinnin da suke bin su suke tara su da Ubangiji, ai su ma Ubangiji ne ya halice su. To fa kaifa yakununa shuraka'a, ta yaya za su zamo abokan tarayya ga Ubangiji? Wa kharaku ko wa kharraku shine qira'a da ka karanta bit takhfif wa tashdidi, ai ikhtalaqu, suka kagawa Ubangiji banina ƴaƴa wa banatin da ƴaƴa mata bi gairi ilimin, ba tare da ilimi ba. Hai su qalu, bigiran da suka ce Uzair ibn Allah wal iyaz billah, suka ce wai Uzairu, wai suka dangana shi cewa wai ɗa ne ga Ubangiji, subhanallahi. Wal mala'ikatu banatul lahi, kuma suka dangana suke cewa wai ai mala'iku, suke cewa wai mala'iku ƴaƴa ne wai ga Ubangiji, wal iyaz billah. Wannan su mushrikan Maka su ne suke faɗan haka. Su kuma Yahudu suke danganta cewa wato wai shi Uzairu ɗa ne ga Ubangiji, kamar yadda su kuma Nasara suke danganta haka ga Annabi Isa. Shine Allah ya ce subhanahu, ai tsarki ya tabbata gare shi, tanzihan lahu, tsarki ya tabbata ga Ubangiji zama haka. Wa ta'ala amma yasifun, Allah ya girmama ya ɗaukaka gabaran abin da suke siffanta shi da shi na riƙaɗɗa da anna lahu walada. A wannan ba haka ba ne, Allah ba shi da ɗa. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Huwa badi'us samawati wal ardi, shi Allah shi ne fa ya ƙagi sammai da ƙasai, mubdu'uhuma min gairi misalin sabaka, ya ƙagi sammai da ƙasai ba tare da wani misalin su da ya gabata ba. Shi Allah shi yake ƙagar abu daga babu. Duk abin da ka gani Allah shi ya ƙage shi daga babu, in banda Allah ba mai yin haka.
Yanzu ƙarshen ta hankalinka ya zo ma ka ce jirgin sama ai wasu ne suka yi. To da suka jirgin sama da me suka yi shi? Ba dai ka ce aluminium ba, aluminium din daga ina yake? Daga ƙasa yake, waye shi? Abin da suka har haɗa shi da shi daga ina yake? Daga Allah ne. Idan ka ce har yanzu misali akwai wani abu da ake yi ko a haɗa wasu abubuwa, shikenan a je a zuba a mahaifar ɗa, shikenan ɗa ya tashi. Ɗa ya tashi. Shi abin da aka haɗa aka yi wannan ɗin a ina su suka ƙirƙire shi? In ka duba da sai ga dai a haƙiƙa ɗin dai ba mai yi sai Allah. Don haka da sammai da ƙasai da abin da yake cikin sammai ɗin da abin da yake cikin ƙasai ɗin duk Allah shi ya ƙage su. Har wani abu ne ya zo yanzu, wani wasu abu da ake cewa robot, ai mutum kaga an haɗa masa na'urori si ga mutum yana motsi yana komai. Shi ɗin da aka ƙirƙira ɗin na farko dai ba shi da rai, sannan kuma da me aka yi shi? Haɗa can ne, haɗa can, kamo can, kamo can, ba dai a ƙago abu daga babu ba, wannan sai Allah. Shi ne ya ce anna yakunu lahu walad, ta yaya za a samu ɗa gare shi? Ai babu ɗa ga Ubangiji. Walam takul lahu sahibatun, bayan kuma alhalin Allah ba shi da mace. Ai duk wanda kaji an ce yayi ɗa to yana da mace, saboda sai an haɗu da mace da namiji sannan ake zuwa da ɗa. Shi ko namiji ai a kansa ba zai zo da ɗa ba, sai ya haɗu da mace tukunnan, mace ita za ta haihu. To shi walan takul lahu sahibatun shine ya ce zuzutin ai ba shi da mace. Wa khalaqa kulla shay'in, kuma shine ya halicci komai, komai Allah ne ya halicce shi. Shine nan Shehu Suyuti ya ce min sha'anihi an yukhlaqa. Dan kaji an ce Allah ya halicci komai, sai ya ce to amma sai abin da ya zamo sha'anin abin da ban halittarsa ake, ma'ana kenan akwai abin da aka toge. Tunda ya ce komai, to ai an toge shi zatin Allah. Allah shi ya komai, shi kuma Allah wato ƙadimi ne, idan siffarsa ce. Yadda yake idan yake da siffar idan haka yake da siffar baƙa'u. Yan siffofinsa ai su ma wa'annan wato ƙadimai ne. Yanzu ka ɗauko dukkanin siffofin Allah, kowace siffa, yanzu ka ɗauko siffarsa ta ilmu, siffa ce wadda take ƙadimiya, wadda take ƙadimiya, wadda yake tare kuma bai gushe ba, yana tare da siffarsa ta ilmu da sauran siffofinsa. To kaga in kace shi ya yi su, kaga ashe akwai lokacin da babu wannan siffar ta ilmu kenan. Kaga an faɗa wani abin. Shi yasa irin yadda za ga yan uwa ko a cikin waƙa ana cewa wai Allah shi ya kansa da kansa, wannan shirme ne, wannan maguzanci ne. Ka ce wai Allah ya yi kansa da kansa, kenan akwai sanda babu shi kenan, sai daga baya kuma ya zo ya yi kansa. A ba haka ba ne. Shi duk abin da ba shi ba to shi ya yi shi. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah shine mai wato masani ga komai. To kaga wannan kullu din ta yi istigraqin komai, amma ita waccan kullu din bata haɗar da komai ba. Daga cewa halaka kullu shay'in, ai daga ciki akwai alkalamu. Kalamu ai zancen Allah ne, ko alqur'ani siffar zancen sa ce. Ko mazhabi na Ahlus sunnati cewa shi alqur'ani siffa ce, wato zance ne na Allah. Ba wai hal a siffa ce, wata siffa ce wadda take tsaye da zatin Ubangiji. Shi yasa su malaman suke cewa shi alqur'ani wannan da muke karantawa yana dalala ne akan haƙiƙanin zancen Allah. Shehu Mushehu Tijani ya ce a'a, yana dalala ne akan madululati na zancen Allah. Abinda zancen Allah yake dalala a kansa, to mu wannan namu da muke karantawa yana dalala ne akan wannan. Saboda shi zancen Allah shi ba harafi ba ne. Kamar yadda ka zaka zo ka ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi, shi zancen Allah ba wai harafi ba ne, kawai wata siffa ce, shi ya sanya hakikanin zancen nasa. Kaga ai hakikanin zancen ne wato Annabi Musa ya nema a buɗe masa. Ubangiji kuma yadda Shehu ya bayani a cikin Jarumani ya ce hakikanin zancen Allah ya buɗe masa, ya ga ita wannan siffar, ita alkalamutun wadda take tsaye da zatin Allah.
Shi yasa siffarsa ta ilmu ta iya haɗa da komai, ya san komai ciki da bansa. Zalikum Allahu, wannan wanda ake gaya muku shine fa Allahu, shi kadai yake. Allahu la ilaha illa huwa, babu abun bautawa da gaskiya in ba shi ba. Duk wani in ba shi ba bai cancanta a yi masa bauta ba. Shi yake da siffa ta uluhiyya, khaliqu kulli shay'in, wanda ya halicci komai, fa abuduhu, to dan haka ku bauta masa, ai wai hiduhu, ku kadaita shi, ku kadaita shi gurin bauta. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, Allah mai kiwo ne akan komai, shi yake kiwon komai, shi yake kula da komai. Na'am.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
Na'am.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Na'am. Allah ya ce la tudrikuhul absar, gannai ba sa ritsar Ubangiji, ai la tarahu, ma'ana ba ta ganinsa. Mufassir yake cewa wa hadha makhsusun li ru'yatil mu'minina lahu fil akhirati, wannan abin keɓancewa ne da ganin da muminai za su yi ga Allah a ranar tashin alkiyama, da ya ce ai gannai ba sa riskar Allah, to amma an keɓe badda a ranar tashin alkiyama. Wannan a ranar alkiyama ya tabbata da a cikin kitabun layi da kuma sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallama cewa muminai za su ga Allah. Shine kaga yake cewa wujuhun yawma idzin nadira ila rabbiha nazira. Da kuma hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa innakum satarawna rabbakum, haƙiƙa ku za ku ga Ubangijinku, kama tarawna al-qamara lailatul badri, kamar yadda kuke ganin wata a daren goma, irin daren cikarsa, irin daren 15 ɗin nan. Har yake cewa kamar yadda ba kwa yin matsatsa gurin ganin wata, yanzu in wata ya fito ko rana, ba wani wanda zai kare wani wajen ganinsa. To haka a ranar alkiyama su mumine kowa zai ga Allah, wani ba zai tare wani ba, wani ba zai matsatsi wani ba. Ko kuma yadda ya zo can a cikin hadisin Muslimu, kaga yake cewa idan su ‘yan aljanna bayan sun shiga aljanna, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce musu, yanzu ba na daɗa muku ba? Sun ci, ya Ubangiji, ai me kuma za ka ƙara mana? Ka nuna mai mizaninmu, kai mana kaza, kai mana kaza, kai mana kaza. Sai shibul hijaba bainahum, shikenan sai Ubangiji sai ya yi hijabi tsakaninsa da ‘yan aljanna. Allah samu cikin su. In ya yayi hijabi fa ya raunahu, shikenan ‘yan aljanna sai su ga Allah. Idan suka gan shi sai su ce, ah, fama a atahumullahu shay'an ahabba ilayhi min an-nazar ila wajhihi aw kama qala alayhi salatu wassalam. Sai su ga, ah, ai Allah bai ba su wani abu da suka fi so mafi daɗi kamar ganin zatin Allah. Sai su ga ganin zatin Allah da suka yi, ashe wannan ma duk abin da ake faɗa na ni'imar aljanna da daɗin aljanna, ganin zatin Allah ya fi shi daɗi. Ka kalli zatin Allah ya fi wannan daɗi. Allah samu cikinsu. Shi ne ya ce, almuradu la tuhiɗi bihi, tafsiri biyu kenan. Can wajen a na farko su gannan ne ba sa da tsar Ubangiji. Shi ne kawo ya takhsisin sa ya ce amma badda mu ne alkiyama. Sai ya ce ko kuma a'a ana rufin da la tudrikuhu, ma'ana la tuhiɗi bihi. Su gannai ba sa ritsa Ubangiji, saboda da basaru da gani da idraki akwai bambanci. Kaga ayar nan la tudriku wal absaru, ma'ana gannai ba sa ritsa Allah. Kaga in an ɗauka a nan wajen, kaga hatta har a kiyama ma ba za a ritsa shi ba kenan. Ko da ya ce za a gan shi, ai gani daban, idraki daban. Cewa ganin da yan aljanna za su yi Allah samu cikin su. To kaga wannan ba wai idraki ba ne, shine ya ce wa huwa yudrikul absar, shi Ubangiji shine yake riskar gannai, ayyaraha yana ganinta, wala tarahu, shi kuma wato ita su kuma gannai din ba sa iya riskar Ubangiji. Wala yajuzu fi ghairihi an yudrika albasara wa huwa la yudrikuhu aw yuhitu bihi ilma. Wa huwa al-latif al-khabir, wa huwa al-latif, Allah mai tausasawa ne ga masoyansa, al-khabir bihim, kuma shi masani ne da su, ya san su ciki da ban su, ya san bayansa, ya san komai da komai, shine al-khabir kenan, mai cikakken sani. Na'am.
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ.
In ki karja akum basair, haƙiƙa hujjoji sun zo muku min rabbikum, daga Ubangijinku. Faman absaraha, wanda ya gansu, ya ga wannan hujjojin na Ubangiji, ya fahimce su, ya gansu da idansa na basira, fa amana, kuma ya yi imani da su, fali nafsihi, ai absara li anna sawaba ibsarihi lahu, ma'ana wannan to sakamakon yana kansa, domin wato wannan ganin da yayi imani da wannan hujjojin na Ubangiji, alherin kansa zai koma. Wa man amiya an hafa balla, wanda kuma ya ɓace gabarinsu, fa balla sai ya ɓace, ya zama ya makanta gabarinsu, shine amiya anha, ya makanta gabarinsu, fa balla sai ya ɓace, to fa alaiha wa bala idlalihi, shi ma wannan musifar wato ɓacewar tasa ta tabbata ga shi, gare shi. Wa ma ana alaikum bi Hafiz, ni ba mai ciwo ne a gare ku ba, ai raqibul li'amalikum, ba mai ciwon ayyukan ku ba ne, inna ma ana nazir, dahir da ni mai gargaɗi ne. Na'am.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
Wa kadhalika, kama bayyana ma zikira, haka nan kamar yadda muka bayyanar abin da aka ambata, nusarriful ayati, muke bayyanar da ayoyi, liya'tabiru, domin su al'umma su izina su wa'azantu. Muna Allah yana bayyanar da ayoyi cikin komai, Allah yana bayyanar da ayoyin da suke dalala akan wahadaniyarsa. Wali yaqulu ayil kuffaru fi aqibatil amri, kuma a ƙarshe su kafirai sai su zo su ce, nan lami din ita ake ce mata lamul aqiba, ma'ana a ƙarshe dai ga abin da za su ce, a ƙarshe sai su zo su ce wai, sai su ce darasta, wasu ce wai, ko kuma ƙira'ar da ya zo darasta, kai ka karanta wannan ƙira'ar ne darasta ko? To wai sai su ce wai darasta, ai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya karanta littattafan da suka gabata ne, wai duk abin da yake zuwa da shi na alƙur'ani na ilimai, to wai a ciki yake zuwa da shi, littattafan baya duba ya karanta, ko kuma darasta, ma'ana yayi wato yayi tattaunawa wa yayi muzakara tare da su Ahlul kitabi, wai a nan ne ya karanto abin da yake zuwa yake gaya musu. Subhanallahi, wane mutum. Wala nubayyinahu, Allah ya ce wannan duk muna bayyanar da shi ne liqaumin ya'lamuna, ga mutanen da suke da sani, suke sani. Na'am, suka fahimci gaskiya don kuma su bi gaskiyar in sun sani. Na'am.
اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين.
Ittabi ma uhiya ilayka ya rasulullah, ka bi abin da aka yi wahayi zuwa gare ka min rabbika, daga Ubangijinka, shine alqur'ani. La ilaha illa huwa, babu haƙiƙa, babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah, babu wanda ake nufi da komai a bauta masa a nufe shi sai Allah. Wa a'rid anil mushrikin, ya rasulullah, ka kawar da kanka al mushrikina, gabarin su mushrikai. Wannan duk Ubangiji tabaraka wa ta'ala kamar yana rallashin shugaba ne alayhi salatu wassalam, saboda an gaya musu, An gaya musu sun ƙi imani, an zo musu da wannan sun ƙi imani. To Allah yana rarrashin shugaba, kamar yana cewa ka yi haƙuri, ka rabu da su, babu komai. Yawa, subhanallah. Na'am.
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
Allah ya ce walau sha Allahu ma ashraku, ai da a ce Allah ya so da ba su yi shirku da Allah ba, su tare ya Allah da wani ba. Shirkun da suka yi to mashi'a ce, mashi'a ce wannan. Allah yana ga shugaba ne sallallahu alaihi wasallam cewa da suka yi shirku din shi imanin nasu a hannun Allah yake. Wa ma ja'alnaka alaihim hafiza, ba mu sanya ka ka zama mai ciwo a tare da su ba, ai rakiban kana mai dakon su, fatu jazihim bi amalihim, balantana a ce zaka saka musu akan ayyukansu. Na'am, shi yasa kai ma yanzu in kaga mutum ya bata, abin da yake kanka kai masa nasiha yadda shari'a ta ce kai, ka gaya masa gaskiya kaza da kaza kaza da kaza. In Allah ya dawo da shi kan hanya shi kenan, in bai dawo ba ya za ka yi kakkabi cikin shirman, to kai kuma sai ka rabu da shi. Na'am, shi yasa can da ya ce wa arab anil mushrikina, wasu ke ganin wannan ayar ai sufiya ce, wasu ke gani yawa, wasu kuma sai suke ganin a'a, ai ayar muhukama ce, ma'ana ana cewa kada ka kawaiwaye su, kada ka gallaza musu cikin faɗi wajen shirkun da suke yi, domin ai lamarinsu Allah ne bai kaddara za su musulunta ɗin ba. Na'am.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Ta kuma wannan ayar ta sauka ne lokacin da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauka, Allah yake cewa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Haƙiƙa ku da abin da kuke bautawa, gumakan da kuke bautawa ba Allah ba, duk kirare ne na jahannama. To wannan sai ya sa su mushrikai sai suka haɗu kuma suna jefa abin da bai kamata ba ga janibin Allah da kuma janibin musulmai. Ko ku a wasu masu tafsirin suka ce a ta sauka ne lokacin da Abu Talib, baffan shugaba sallallahu alaihi wasallama, mutuwa ta zo masa. Shikenan sai Quraysh suka haɗu, irin su Nadar ɗan Haris da Abu Jahalin da su Umayyatu da Uqbatu da Amr bin al-As da irin su Aswadu da Abul Bahtari da sauran, suka je gurin Abu Talib suka ce ya Aba Talib, kaga kai ne babban mu, kai ne shugaban mu, kuma mun ga ɗan ɗan uwanka alaihi salatu wassalam, wato abubuwan da yake wato yake fitowa daga gare shi, su suna ganin uwa zagi ne wai ga allolinsu, iyayen gidansu, gumakansu. Saboda haka suke so wai a yi masa magana a daina faɗan wa'annan abubuwan. Kaji su wai abin da ake karanta na Alƙur'ani su kamar taɓa iyayen gidansu ake yi. To kuma suna ganin aka ce Abu Talib ya a ce ya rasu, to kuma in suka zo suke wani abu za su ce wai dacin me yasa ba su yi ba, dan sun ga ga Abu Talib na shi yasa shi ya tsare su. An ce Abu Talib sai ya kirawo shugaba sallallahu alaihi wasallama, wani adin mun karanta ya cikin sira. Ya kirawo shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan Quraishi ne. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce to me suke nufi? Yace suna so wai irin maganganun da ake faɗa ga wa'annan karkacen nasu da suke bautawa wai a daina faɗa. Idan aka yi haka duk abin da suke so, in wai suke cewa idan shugaba sallallahu alaihi wasallam so yake su sarauta shi, su ba shi shugabancin wannan garin na Maka gabaki ɗaya za su ba shi. Kaga marasa hankali, wanda yake da shugabanci a mamlakar Allah gabaki ɗaya, tun mamlakar Allah sama da ƙasa da malakutun Allah gaba ɗaya, shugaba shine shugabanta. Duk inda Allah yake, Allah manzo Allah shine shugaba.
Amma kuna cewa za ku ba shugabanci na Maka, rashin sani, jahilci ne. Ka san duk inda ka ga wata barna, in ma jahilci in ma son zuciya. To su ga jahilci ga son zuciya, duk sun tattara. Shugaba ya ce to ai ni inda za ku yarda kalma ɗaya tak, in kun yarda da ita duk shi kenan. Suka ce wata kalma ce? In dai ran kalma ɗaya ne faɗe ta, za mu ninka ta masu 10. Sai ya ce so nake ku ce la ilaha illallah. Ai suna faɗa wannan, Abu Jahil sai hankalin sai ya tashi. Suka ce sam. To anan ne shugaba yake cewa da a ce za ku zo da rana ku ɗora ta akan tafin hannuna, ya ce ba zan bar abin da nake kansa ba na isar da aikin Allah. To a nan ne sai su kafaran kuma sai suka haɗu suna kuma dangana magana ga janibin Allah. To shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da wannan ayar, yake cewa wala tasubbul ladzina yad'una min dunillahi ayil asnama fa yusubbullaha adwan bighairi ilmin. Kada ku zagi wa'annan da suke bautawa ba Allah ba, su ne gumaka. Ma'ana kada ku zagi gumakansu. Fa yusubbullaha adwan, idan kuka yi haka to su ma idan sun tashi sai su je su dangana mummunan magana ga Allah. Itida'an, dan ƙetare iyaka, wa zulman, da zalunci, bigere ilmin, ba tare da wani sani ba. Shi sa yana daga cikin abin da mutum zai kiyaye, in ka san za ka yi magana ko za ka yi wani abu ya janyo a faɗi magana ga janibin Allah, balantana a faɗi wani abu na rashin ladabi ga janibin shugaba sallallahu alaihi wasallama, to kada ka yi. Idan ka yi aka faɗa, kai ka janyo. Ka ga nan dai abin da Allah ya ce, kada ku zagi wa'annan da suke bautawa, ma'ana gumaka, kar ku zage su. Idan kuka zage su kuma sun tashi sai su huce akan Ubangijinku, ko su faɗo martabar da ba a munanta ta, sai su taɓa martabar da tafi kowa, sai su nemi su dangana mangana ga janibin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kaga tashin hankali ne. Kaga kai da kai wannan abin ka janyo, kai ka janyo wannan abin. Shi yasa abin da ƴan uwa ake yi yanzu, ko da irin social media, kaga mutum ya watso wata magana wadda maganan nan kuma sai ta ɗauko sai a taɓa Alƙur'ani, ko kuma ta ɗauko a taɓa wani babban bawan Allah daga cikin waliyan Allah. Kaga kai ka janyo. Ko kuma a'a, kai ɗin nan ka je kai wani abu sai ka dangana shi zuwa ga wani bawan Allah mai tsarki wanda ya rayu cikin bin Allah, ka dangana abin gare shi. Idan an tashi, saboda kai ba komai bane, kaskantacce ne, ba wanda ya san ka, shi wanda ka dangana abin zuwa gare shi, shi za a zaga. Kaga kai ka janyo. Irin halin da muke ciki a yanzu, za ka ga mutane sai su je su ta abubuwa mara kyau suna dangana shi, musamman ga Shehu mu Shehu Ibrahim, wanda an san Shehu Ibrahim, an san rayuwarsa, ya rayu akan bin Allah, ya rayu akan soyayyar manzon Allah, ya rayu akan yada addinin Allah, ya rayu akan hidima ga musulunci, ya rayu akan hidima ga al'ummar musulmi. Ba inda bai shiga ba a duniya gurin ɗaukaka addinin Allah. Kai kuma sai ka je kai wasa da sallah ka ce shi ne, ka taɓa addini ka ce shi ne, kai wani abu na keta shari'a ka ce shi ne, duk wani abu na lalata ka yi ka ce shi ne. Shi kuma ka je gidansa, a gurin 'ya'yansu ma ba za ga haka ba, a gurin wanda suka zauna da shi ba za ga haka ba. In an tashi kuma sai a dinga jefa ma baƙaƙen maganganu. Kaga kai ka janyo, kai ka gaya masa, kai Allah zai kama. To da yan uwa sai mun tsaya mun kiyaye. Ko kana tare da wani malamin ka, kai wani abin da za a zazzage shi, kai ka zage shi. Ko kai wani abu da za a taɓa musulunci, kai ka janyo. Shi yasa kaga a nan wajen wato wasu malamai suke cewa, yace akan wannan ayar sai suke cewa kulli ta'atin tajurru ila ma'asiyatin fa hiya ma'asiyatun. Dukkan wata da'a wadda idan ka zo da ita za ta janyo a saba wa Allah, to wannan abin sabo ne. Ai ka dinga kyarar gumaka kana bata su, ai ibada ne. Abinda ake tara shi ga Allah. Gunki in Annabi Ibrahim ba jan sa yake a ƙasa ba, lokacin da aka fatahu Makka, shugaba sallallahu alaihi wasallam da ya shigo cikin Ka'aba, ya aka ba kakkarya su aka yi ba, aka dinga nuna su suna karyewa, suna fada, ana kona su.
Kaga ibada ne a kyare su. To sai ya zamo idan ka zo kai wannan za a nufi zatin Allah, za a nufi janabi mai girma, janabin sayyidina Rasulullahi. Sai Allah ya ce kada kai haka saboda kiyaye alfarmar Allah da manzon Allah. To sai an dinga yin hikima a cikin komai dan Allah. Dan Allah in kuwa mu dinga yin hikima. Ba hikima ba ce ka yi abin da za ka dawo a taɓa addininka, ko ka janyo abin da za a taɓa wani wanda kake ganin alfarmarsa. Inda za ka gane abin da gaske ne, mutum ba zai yi abin da zai jawo a taɓa babansa ba. Su masu irin wannan ba wanda zai je yi wani abin da zai jawo a taɓa babansa saboda yana kishin babansa, amma ya isa ya je dawo abin da za a taɓa musulunci, a taɓa manya-manyan waliyan Allah, a taɓa alƙur'ani, a taɓa kowa, amma yana kiyaye alfarmar babansa. Inda za a gane a masu irin wannan abin nasu akwai son zuciya. Yanzu masu irin wannan su dinga janyo magana ana yaɓa ta ga Shehu Ibrahim, suna shaɓa shari'ar Allah, suna menene, ba za su yi abin da za a taɓa babansu ko babansu ba. Shi sai an dinga kiyayewa. Kazalika ya ce haka nan kamar yadda muka ƙawata ga wayannan, muka ƙawata musu abin da suke kansa, zayyana li kulli ummatin amalahum. Haka nan muka ƙawata wa kowace al'umma, muka ƙawata musu ayyukansu, min alkhair wa sharri fa atawhu. Idan ma abota alkhairi ne, Allah ya ce muka ƙawata musu aikinsu na alheri, sai suke ganin kyansa suke yi. Idan na sharri ne, wato shi ma muka ƙawata musu, shikenan sai ga suna ganin kyansa sai su zo wannan abu. Wato abin da yana mashiyar Ubangiji. Duk irin wannan zai samu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah, mutum kada ya saki, kowa ya kai ka ji tsoron Allah. Yawwa, baka san yadda mashi'a za ta jefa ka ba, za ta yi da kai. Allah, mu ji tsoron Allah. Thumma ila rabbihim marji'uhum, sannan makomarsu tana ga ubangijinsu, fa yunabbi'uhum bima kanu ya'malun. Sannan kuma Allah zai ba su labari da abin da suke aikatawa, kuma zai saka musu. Na'am.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها، قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
Na'am, ku je ku ci gaba.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Wa aqsamu billahi jahada aymanihim, su wayannan kafirai na Maka suka rantse da Allah matuƙar rantsuwarsu, ai ijtihadihim fiya, matuƙar ƙoƙarin su cikin rantsuwarsu, saboda su yadda sawi ya ce la'annahum kanu yahlifuna bi aba'ihim wa alihatihim, domin su suna rantsewa ne da iyayensu da kuma iyayen gidansu. Idan suna nufin su daɗa ƙarfafa rantsuwar tasu shine sai su rantse da Allah. To shine suke cewa la in ja'atuhum ayatu, wai wallahi idan wata aya ta zo musu min maktarahu, daga abin da suka kirkira suka ce a zo musu da shi, la yu'minun, wai wallahi za su yi imani. Haka suke faɗa. Wannan ku saboda su Quraisu sun je gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai suke cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama, kana ba mu labari game da Annabi Musa yana da sanda, in ya bugi ruwa, in ya bugi dutse da sandansa ruwa yana fitowa. To mu ma ka zo mana da irin wannan sandan mana. Kuma da kake ba mu labari game da Isa yana rayar da matacce, to mu ma ka zo mana da wata aya mu ma irin na Annabi Isa mana. Haka dai haka suka dinga irin waɗannan tambayoyi. Shine Allah ya ce la in ja'atuhum ayatun, haka suke faɗa, wai wallahi idan wata aya ta zo musu la yu'minunna, wallahi za su yi imani, la yu'minunna biha, wallahi za su yi imani da ita. Qul, ka gaya musu ya Rasulullah, innamal ayatu indallah, ai su zuwan ayoyi a gurin Allah ne. Zuwan duk wata aya idan kaga ta zo wani annabi duk daga Allah ne, yanzu da ha kaifa yasha'u, Allah yana saukar da ita yadda ya so. Wa inna ma ana nazirun, ni dahir dai mai gargaɗi ne. Wa ma yushirukum innaha idza ja'at, ko kuma wa ma yushirukum annaha idza ja'at, ita ka karanta ko innaha idza ja'at la yu'minuna. To wai me ya sanar da ku mu'minai cewa idan ayan nan ta zo cewa su ba za su ba da gaskiya da ita ba? Me ya sanar da ku haka? Na'am. Lima sabaqa fi ilmi, saboda abin da ya gabata a cikin ilimin Allah. Na'am, mu je. Wa nuqallibu afidatahum, Allah ya ce muna jujjuya zuciyoyinsu, ay nuhawwilu qulubahum anil haqqi fala yafhamunahu, muna jujjuya zuciyoyinsu ga barin gaskiya, ba za su fahimta fahimtan gaskiya ba. Wa absarahum, da kuma gannansu, fala yabsurunahu, fala su iya ganin gaskiya ba, fala yu'minuna, balantana su imani. Ga gaskiyar suna gani, ai babu gaskiyar da ta wuce ganin manzon Allah. To su ga shugaba fa suna gani, ga babbar ayar Allah suna gani, sai da na Rasulullahi, amma saboda Allah ya makantar da su ba za su yi imani ba. Saboda haka zuwan aya ba shine imanin nasu ba, imanin a gurin Allah yake. Kama lam yu'minu bihi awwala marra, kamar yadda ba su ba da gaskiya da shi ba a farkon karo. Wa nazarhum fi tughyanihim ya'mahun, kuma muna barin su ya'mahuna, suna faganniya fi tughyanihim, a cikin batan su. Na'am.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموت وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
Walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata, da a ce mu za mu saukan musu da mala'iku kamar yadda suka nema, suka ce a zo musu da mala'ika, ya dinga mala'ika ya zo a taso musu da matacce ya zo wai ci faɗa musu ce ai abin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaskiya ne. Shine Allah ya ce da a ce za mu sassaukan musu da mala'iku, wa kallamuhumul mauta, a ce matattu su taso su zantar da su, wa hasharna alaihim kulla shay'in, mu tattara musu komai ƙibalan, shine ya ce jam'u qabilin kenan, ai faujan faujan, mu tattara musu kowa da kowa, jama'a jama'a. Wa bi ƙasar liqafi, shine wato ƙibalan shi ka karanta ko wa fatahil ba'i, ko kuma ya zamo wato wancan shi qubala ko kuma ƙibalan. Shi ƙibalan shine jama'a jama'a, ko kuma qubulan wa bi ƙasar liqafi wa tabil ba'i, ma'ana quru quru bidan matainu. Qubulan shine jama'a jama'a, qubulan shine su zo musu jama'a jama'a, ko kuma ƙiblan shine ƙira'ar da ta karanta, shine su gansu ƙuru-ƙuru. Fa shahidu bi sidqika, su gazgata su shaida da gaskiyarka, ma kanu li yu'minu, to ba za su iya ba da imani ba. Ko me za su gani na aya yanzu ai musu haka ba za su iya ba da gaskiya ba, illa an yasha Allahu. Sai malam ya ce ma'anar illa a nan lakin kenan, sai dai idan Allah ya so imanin nasu, fa yu'minuna, sai su imani. Duk irin yadda zaka ga mutum hujja, idan Allah bai saki imanin ba, to mutum ba zai iya imani ba. Shi yasa kullum nake faɗa, kai mumini, babbar baiwar da Allah ya baka imaninka da Allah ya baka. Shi yasa kullum ka dinga addu'a, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahama. Allah kar ka karkatar da zuciyar bayan ka daidaita ta akan gaskiya, saboda ai imanin a gurin Allah ne. In ya ga dama yanzu yanzu nan in ya riƙe, sai ga mutum kuma yana yani wa iyazu billah. Allah ka tsare mu. Walakin na aksarahum yajhalu, sai dai cewa yawancin su duk ba sani ba, ba san haka ba. Na'am.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Allah ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatinal ins wal jin. Haka nan muka sanya ga kowane annabi, muka sanya masa maƙiyi, kama da anna ha'ula'i a ada'aka, Kamar yadda muka sanya wayannan kafaran makan suka zama makiya gare ka, to haka nan muka sanya wa kowane annabi yake da maƙiyi cikin shaiɗanun mutum da aljan. Shi yasa yuhi ba'dhum ila ba'din zuhurafal qawl, wanda shashin su yana yin kimsi kimshe na waswasi zuwa ga shashi, ne musu kinshan wato kawace kawace na zance. Shine ce mumawwahatan min al-batili, wato zance wanda yake abin wato tsarawa gururan kawai don su rudar da su. Shi kamar nan wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana rarrashin shugaba ne alayhi salatu wassalam, kamar yana cewa irin yadda muka sanya maƙiya ga janabinka, to haka nan kowane annabi muka sanya masa maƙiyi gare shi. Kuma idan ka duba za ka gani kowane annabi sai ga Ubangiji Allah ya sanya masa wani maƙiyi, tun daga kan Annabi Adamu. Kaga Annabi Adamu sai Allah ya jarrabe shi da shaiɗan, ya zama maƙiyi gare shi. Annabi Ibrahim ga Namarudina, Annabi Musa ga Fir'auna nan akai ta fama da shi, akai ta wahala da shi. Annabi Isa ga Yahuduna, ƙarshe suka biyo shi ma za su kashe shi. Sa annabi Zakariya, sa annabi Yahaya, Yahudawa, ƙarshe ma suka biyo shi za su kashe su. Shi yasa wato can yake cewa a cikin hadisi, ashaddu bala'an al'anbiya'u fal amsalu fal amsalu, wanda Allah wanda suka fi ɗaukan bala'i ta ɓangaren mutane da ta ɓangaren jarraba ma na imtihani ba kamar annabawa, saboda girman kusancinsu da Allah. Yanzu wani ne zai iya mukasaci da Fir'auna in ba annabin Allah ba? Yanzu in ba irin su Abu Jahalin, irin su Walidu, irin su Uqbatu, manya-manyan kafiran nan, in ba nubuwa ba, ba wanda zai iya fuskantar su. Sai ƙarfin annabta da sirrin Allah da wannan aka baje su. Shi yasa kaga Shawali Umar a cikin alfiyar sai yake faɗa, yake cewa al'auliya lamma gadau ala qadam arsala rabbana ila al-halqin qasam annasu fihim zu'ti qadin sadaqa wa zunti qadin ahushaka kama jara zalika fi arsalihim fa haqqaqa Allahu biza mirasahum. Yake cewa su auliya'u wanda suke bin gado na annabawa, ya ce saboda suna kan gwadabe na ma'aika al'ula ma'uwar sul anbiya'i, to shi yasa za ga su ma sun wannan warasa, sai ga su ma suna da masoya, kuma sai Allah ya jarrabe su da maƙiya a cikin jama'a. Sai ga duk wani wanda yake kan lamarin gaskiya, in dai kan lamarin gaskiya ne, sai kaga Allah ya jarrabe shi da maƙiya wanda suke yakusharsa. Ai ba dan Allah yake yi ba, in ka zo kana ko sha'anin addini, ai ba dan Allah yake ba, riye yake, duk ƙarya yake yi. To lamari yayi kyau kenan. Shi yasa kai kuma in kana kan lamarin addini, dan kaga ana sukanka da adawa da ƙiyayya, to wannan abin kar ka damu, kama gode wa Allah, ba mamaki ka biyo wato wurasa gado ne na annabawa. Amma kana kan lamarin addini kaga kowa yana ƙaunarka, tsakaninka da kowa lafiya, kowa san barka, kai ka ji tsoro, wallahi ka ji tsoro. Kaga kowa lafiya, kowa ya zo alherin ka zai faɗa a bayan idanka da gaban idanka, kowa ya tashi aiwa na kaza, aiwa na kaza, a wannan ka ji tsoro, a ka ji tsoro. Ai sai ka ji wani zubin ana suka, a nema shirri, a nema ƙarya, a nema ƙage. To daga nan ne za ka san cewa i ba mamaki ka gado biyo gwadabe na ma'aika, sai ka ji daɗi tukunna. To kai kuma sai ka daɗa tabbata akan gaskiya. Allah ya sa mu dace. Na'am. Walau sha'a rabbuka ma fa'alu, da a ce Ubangijinka ya so ba za su aikata haka ba. Wannan abin da suke yi na kimse da suke yi na sharri zuwa ga shashinsu, su wa'annan mutane da aljanun. Fazarhum, Allah ya ce ka ƙyale su ya Rasulullah, wa ma yaftarun, da abin da suke kirkira na kafirci da waninsa, mimma zuyina lahum, daga abin da aka ƙawata musu. Wa hadha qabla al-amr bil qitali, wannan ko duk tun kafin ayi umarni da yaki ne. Na wala tafila.
ولتصغي إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين.
Shi sa shi kuma mutum kaga can Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mana bayanin cewa kowane annabi an sanya masa maƙiyi, daga wato maƙiyin shine daga cikin shedanu na mutum da aljan. Sai ya fara faɗan mutum al'ins, saboda wani zubin idan mutum ya zo yana kan lamarin gaskiya, mafi aksari ya fi samun matsala daga gurin shedanun mutane akan shedanun jinnu. Shi yasa sai aka fara faɗin insu a nan wadan. Shi yasa kai kuma mutum ka kiyaye daga keta alfarmar bayan Allah, musamman abin da baka sani ba, baka gani ba. Mutum yana kan wani lamari na addini, ka tashi ka dinga masa ƙage, ka ne masa ƙarya, ka ne masa sharri. Wannan mutum, ɗan uwa, mu kiyaye gabarin irin wannan, mu kiyaye. Kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa ala ukhbirukum bi akbar al-kaba'iri, yanzu bana ba ku labari ga mafi girman laifi ba, laifukan da suka fi kowanne laifi. Shugaba yana kishin gida alaihi salatu wassalam, sai ya ce al-ishraku billah, na farko ka haɗa Allah da wani, ba laifin da ya fi wannan. Sai ya ce wa huququl walidayyi, sai ya ce da kuma saba wa iyaye. An ci shugaba alaihi salatu wassalam yana kishin gide da zai faɗi nakun, sai da ya miƙe ya zauna, ya ce ala wa shahadatu zur, ala wa shahadatu zur, da shaidar zur ko wa ƙaulu zur, da faɗin zur. An ce shugaba sai dai ta maimaitawa. Baka sani ba, haka kawai daga kaga wani ka ce ai wane da ka gani makaryaci ne, duk abin da suke yi na Allah ka ce duk ƙarya suke, ina ruwanka? Kaga shaidar zur kenan, ina ruwanka? Ko kaga wasu suna kan lamari na addini, ko suna zikiri, ko suna karatun Qur'ani, ka ce duk ƙarya suke, ba dan Allah suke yi ba, ina ruwanka? To duk irin wannan mu dinga kiyayewa, dan kakka zamo kana daga cikin wato maƙiya ahalin lahi wani suke kan lamarin addini. Allah ka kiyaye mu. Allah ya ce wal tasga ilaihi afidatul ladina la yu'minun, domin kuma zuciyoyin wa'annan da ba su ba da gaskiya da lahira ba ta karkato zuwa ga shi zuhuraful qawli din, abin da suke wato kawatawa na zance, suna yin wannan kimsan zuwa ga shashin su, domin zuciyoyin wanda ba su ba da gaskiya da lahira ba ta karkato zuwa gare shi. Wal yardahu, su kuma su ji sun gamsu da shi. Wal yaktarifu ma hum muqtarifun, sannan kuma su tsururuci abin da suka zamo suna tsururuta mina zunubi na zunubai, fa yu'aqabu alaihi, Allah kuma ya musu hukuba a kansa. Na'am. Wa nazala, ita kuma wannan aya ta sauka lamma talabu minan nabi sallallahu alaihi wasallama an yaj'ala bainahu wa bainahum hakaman. Suka nemi shugaba sallallahu alaihi wasallama wai tsakaninsu da shugaba, shugaba ya sanya musu wani hukunci, ya sanya musu abin da zai hukunci tsakaninsu. Subhanallahi. Kul, sai Allah ya ce ka gaya musu ya rasulullah, afa gairan lahi aftagi hakaman, yanzu wannan Allah zan nema mai hukunci qadiyan baini wa bainakum, wannan Allah zan nema mai hukunci tsakanina da ku. Wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaba, bayan kuma shine wanda ya saukan muku da littafi, ga alqur'ani nan Ubangiji ya saukan muku ya zame mana, ya zama mai hukunci mufassalan, ai mubayyanan fiyil haqq, mubayyanan fiyil haqq min al-batil, yana bayyanar da gaskiya daga barna. Duk abin da yake gaskiya ne da barna, alqur'anin nan yana ware shi, yana bayyanar da shi. To wani kuma mai hukunci zan nema muku? Ga alqur'ani. Duk hukuncin da ya wuce na alqur'ani ai kuma ya zama wasa.
Ya zama tatsuniya. Duk hukuncin da ba na Alƙur'ani ba ne, in dai ba na Alƙur'ani ba ne, sunansa tatsuniya, ko kace sunansa wasan kwaikwayo. Ai ka san wasan kwaikwayo dai ƙarya ne ko? To duk abin da ba hukuncin Alƙur'ani ba sunansa ƙarya, sunansa wasan kwaikwayo. Wannan haka yake. Wallazina atainahumul kitaba, yanzu wayannan da aka ba su littafi shine at-Taura, ka Abdullahi bin As-Salamin wa ashabihi, kamar irin su Abdullahi bin Salamin da jama'arsa, ya'lamuna annahu munazzalun bit tahfif wa tashdid, ko munzalun, ko shine qira'ar da karanta. Haƙiƙa sun san cewa shi Alqur'ani ai abin saukarwa ne min rabbika, daga Ubangijinka, bil haqqi, da gaskiya. Fala takunanna minal mumtarin, kada ka zamo wato kai muhadibi, kada ka zamo cikin wanda suke kokonto a cikinsa. Wal murad bi zalika at-taqlil lil kuffar annahu haqqun. Abinda ake nufi a nan, ana tabbatar wa kafirai cewa fa shi fa Alqur'ani gaskiya ne, shugaba sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne. Duk abin da ya kauce wa Alqur'ani, to wannan kuma ya kauce wa gaskiya, ya kauce wa daidai. Wa tammat kalimatu rabbika.
وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Watammat kalimatu rabbika, kalmomin Ubangijinka, bil ahkami, na hukunce hukunce, wal mawa'id, da alƙawari alƙawarurruka, tammar sun cika, sun kammala, sidikan, da gaskiya, wa adalan, da adalci. Ma'ana su hukunce hukuncen su ne wato adalan, hukunce hukunce na adalci, mawa'id ɗin kuma shi kuma sidikan, alƙawarin Ubangiji da ya yi, wannan sun riga sun kammala, sun cika, sidikan, da gaskiya. La mubaddala li kalimati, dan haka babu mai canjawa da kalmomin Ubangiji, bi naqadin aw khulf, ta hanyar warwarewa ko kuma sabawa. Kalmomin Ubangiji sun cika, babu wani warwara a cikin kalmomin Ubangiji. Alqur'ani babu warwara a cikinsa. Duk abin da ka sani kuwa, in dai ba Alqur'ani ba ne, in yi shekara 100 sai an zo an masa gyare-gyare, sai an gadi wani ɗan karkacansa, sai an gana ba daidansa ba. Ka duba ka gani, duk abin da ya zo ya shekara 10 ya tafi 100, kai kan ya kai ma 100, sai an zo ana neman a yi masa gyare-gyare. Banda Alƙur'ani, duk zamanin da ya zo daidai ne, ba a taɓa ganin warwara ga Alƙur'ani ba, ba a taɓa ganin wani abu Alƙur'ani ya faɗe shi abin ya zo ya canja ba, ko kuma wani abin ya zo ya faɗa ya warware. Yanzu masalan, ai tun a Maka tabbat ya da ta sauka cewa Allah ya tsine wa Abu Lahabin, kuma sai sila naran zata lahabin, Allah ya tabbatar cewa zai shiga wuta tun a Maka, saboda Alƙur'ani babu warwara a cikinsa, kuma sai bai musulunta ba har ya mutu. Da a ce ya zo ya musulunta, da sai a ce to ai a nan wajen ya aka kuma an samu warwara ga Alƙur'ani. Akwai waɗanda suka yi shaƙiyanci wanda shi Abu Lahabin ɗin ma sai dai ka daidaita su. Akwai wanda ba abin da ba su yi ba na kafirci, amma Alƙur'ani bai zo ya nassanta wani abu na cewa ‘yan wuta ba ne, daga ba kuma suka musulunta. Yanzu duk abin da Abu Sufyan ya yi a Maka, duk abin da aka yi na ƙulle-ƙulle da aka yi ga janabi na Sayyidina Rasulullahi, akwai Abu Sufyan a ciki. Duk abin da aka yi a Uhudu, aka karkashe sahabban manzon Allah, aka yi musu jina-jina, aka kashe Sayyidina Hamza, aka yi abin da ba a taɓa yi ba a Uhudu, wanda ya yi jagaban Uhudu Abu Sufyan ne. Matarsa Hindu karewa ma ita ce ta zo ta samu ta sa wuƙa ma ta farka ƙirjin Sayyidina Hamza, ta ɗauko hantarsa ma ta gatsa. Shi kansa Washi wanda ya kashe Sayyidina Hamza. Amma duk wayannan Alqur'ani bizu ya nassanta cewa ɗan wuta ba ne, dan ka san gaskiyar Alqur'ani. Daga ba kuma suka musulunta. Ba yadda za ka yi, sun ce ashhadu an la ilaha illa wa anna muhammadar rasulullah. Amma duk wanda Alqur'ani ya nassanta cewa ɗan wuta ne, to wannan an rufe ƙofa kuma ba zai iya musulunta ba. To ta nan za ka san wato gaskiyar Alƙur'ani. Daga nan kuma har ila yawmal qiyamati, duk abin da Alƙur'ani ya faɗa, in zamani ya zo an ɗauko, sai ayan nan ta dace da zamani. Sai dai ku ku ce au, Ai kaga ba mun fahimci abu kaza ba, ka jama'a shi Alqur'ani ya mana bayani. Amma ba dai a ga warwara ba a ce kai wannan abun kuma ai kaga da kaza. Kuma wannan tsarin gurin tsarin zancen har yau ba a samu da ɗigo ɗaya wani ya zo ice kai ai da abu kaza ya dace a ce akan a waje kaza ba, ba a samu ba. Ko kuma ya faɗi wani labari yau wani bincike ya zo a ce an gano labarin nan ko yadda Alkur'ani ya faɗa ba haka ba ne, har yau ba a haka ba. Yau ku duk masana sun sani, ko duk irin karatun da kai akan ilimin tarihi, wata ran zaka ji mutum ya zo ya faɗi labari akan kaza, wata ran zaka ji ya zo ya karanta kansa ya ce eh binciken da na yi akan kaza, to amma daga baya ina ganin binciken nan ba haka ba ne, abu kaza shine. Ba suna faɗa ba masana? Mutum ya kewaye duniya ya tattara labarai daga ba da kansa ya zo ya karyata kansa ya ce abu kaza da mun gano ba haka ba ne, abu kaza ne. To amma Alqur'ani babu wannan. In ya faɗa duk duniya da ba ta haɗu ba yadda za a yi labarin da Alqur'ani ya faɗa a gano a ce ai an gano Qur'ani a labarin da aka faɗa ba haka ba ne, san babu. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adalan la mubaddala li kalimati wa huwa samiu. Allah shine mai ji lima yuqala da abin da ake faɗa, al'alimu masani bima yuf'ala da abin da ake aikatawa. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.